Rayuwarsu ba. Da wace kalma zan rayu wannan lokaci wanda zai zama sanadiyar ginuwar soyayya ta tsakanin da ke? Wannan saƙon shi yake zuwa cikin zuciyata a koda yaushe ga wadda zan so.
Kyakkyawan al'amari, kun ji bayani.
Amma na rasa ina zan ganta. A ina zan iya tarar da ita domin in bata wannan muhimmin saƙon? Wato duk wata jarumta da zan nuna wa so, sai da na gama tattaro shi, amma duk da haka sai da ya kai ni ƙasa. Shin nasa irin adalcin da so zai min kenan da ake ta kururuta shi akan ban san soyayya ba?
A'a Yusuf, a'a. So yana da adalci. Mu da muke gudanar da shi ne ba ma masa adalci. Shi yasa yake wahalar da mu.
Yawwa. To faɗa min hanyar da zan bi. Ki faɗa min gyaran da ke cikin kalamaina, wadda nake so har yanzu ta kasa bayyana. Balantana kuma har saƙon ya je gurinta.
Ka san wani abu?
Maza, ina sauraron ki, ki gaya mun.
Wadda kake so ta daɗe da bayyana. Saƙon da kake tanadar mata ya daɗe da isa gare ta.
Da Allah da sarki, ki gaya min a ina take.
Da gaske nake, tana dab da kai. Kuma ina da yaƙinin abin da kake faɗa a cikin bakinka, in dai har da gaske ne a cikin zuciyarka, to a koda yaushe tana zuwa gare ka. A cikin mafarki tana siffanta maka kanta. Don haka kai ne kawai kake rintsa idanu kuma ka ƙi yarda da mafarkinka. Mafarkanka wata hanya ce da za ta taimaka maka wajen mallakar wadda kake so. Amma please, idan ba damuwa kawai gobe ma haɗu, saboda na bar baba ina alwala a gida. Ka san inda ya fito ya same mu, ranmu zai ɓaci daga ni har kai.
Bayyanar tausayi daga ruhi ne. Bayyanar tausayi daga ruhi ne. Kulawa da agazawa hujja ne. In ka ga san zuciya na boge ne. Ƙololuwar matsayi ya ɗora ni. Yanayin cikin nishaɗi ya jefa ni. Kyakkyawan al'amari, kun ji bayani. Ya kore bakin
Assalamu alaikum.